Lokacin da na shiga harkar fim, mu mutanen gidanmu yawanci kansu a waye yake, akwai masu yin aiki a midiya ɗin. Akwai 'yan jarida, akwai wanda suke aiki a rediyo. To shi isa ni ban samu matsala ba akan wannan harkar. Ma goyon baya na samu fiye da yadda ake zato. Sunana dai Hajara Usman, yadda aka fi sani na da Mama Hajjo. Ni gaskiya 'yar ainihin Gombe ce. Ni a Gombe aka haife ni, amma kuma ban rayu a Gombe ba. Gaba ɗaya daga yaye aka shiga da ni ƙasashen kudu. A can na rayu, a Lagos. Na fara harkar fina-finan nan dai yanzu dai aƙalla dai a shekarun da na ɗiba a harkar fim tun lokacin da na fara, yanzu ina da shekara 36. Eh to, fim ɗin da na fara da shi shine Farin Wata. Daga Farin Wata aka taho irin su Bakan Gizo da yake ba a abin nan muke yi ba lokacin, a talabijin ne. To na talabijin muka fara irin su Gimbiya Fatima da su waye duka dai a wannan lokacin. To, auren fari dai na yi auren fari ina da shekara 13 aka yi min aure. Eh, na sake wani saboda wanda aka yi min na farko ban zauna ba. Irin auren nan ne lokacin ƙuruciya ana gudu. Ni gudun aure, sannan na zo kuma na auri uban yarana Alhaji Isa Abba Costa. To na dai haifi 'ya'ya uku, huɗu ne yanzu dai uku ne a raye. Maza biyu mata biyu. To yanzu saura maza biyu mace ɗaya. Eh, na aurar da 'ya macen yanzu. Eh, ni Bafulatana ce, 'yar Dukku. Ba laifi, ina ɗan taɓawa. In ce musu me? Ai kin san sha'anin Fulatancin tunda ba a girma a cikinsu ba. A gaskiya wanda muka ɗan koya ma, ƙanwar mahaifinmu ce muna zaune da ita a Lagos, ta ce gaskiya ba zai yiwu muna jin yarurruka ba ma jin Fulatanci ba. Don haka ta kai mu gida a ɗan koya mana, shine muka tsinci ɗan ɗaya biyu na dai wanda dai ba za a ɗan zage ka kana kusa ba. Shi ne kawai nake ji gaskiya in yayi nisa ba na ji. To ina taɓa Yarbanci, ina taɓa Ibira. To, ẹ̀yin èèyàn wa, mò ń kí yín, ṣé dáadáa lẹ wà, ẹ ṣeun, ẹ̀ ń rí wa lójoojúmọ́. Shi ma Yarbancin ya fara tafiya ai. Tunda ba yi ake yi ba. To, gaskiya dai a yanzu dai to sai dai irin na yanzu 'yan sababbin nan da suke ɗan fitowa, kuma da yanzu harkar ta koma ta dogon zango irin a YouTube ɗin nan. To yawanci sai in ce sai dai irinsu na yanzu kwana-kwanan nan. Amma dai da wuya a cikin dukkansu matasa da maza da mata wanda ban fito a uwarsa ba sai ɗaiɗai. A gaskiya ni duk wanda ya iya acting, wanda za mu zauna da shi mai acting da shi ko waye shi, yana burge ni, ina jin daɗin aiki da shi. Eh to, ni dai gaskiya ban fuskanci matsaloli kamar yadda abin yake ba. Saboda lokacin da na shiga harkar fim, mu mutanen gidanmu yawanci kansu a waye yake, akwai masu yin aiki a midiya ɗin. Akwai 'yan jarida, akwai wanda suke aiki a rediyo. To shi isa ni ban samu matsala ba akan wannan harkar. Ma goyon baya na samu fiye da yadda ake zato. 'Ya'yana ba su taɓa ƙalubalanta ta ba akan harkar fim. Su suna so ma, suna sha'awa ma. Ai baya misaltuwa.
Dan duk abin da mutum, duk abin da na zama a wannan lokacin haka, tun daga lokacin can har yanzu harkar fim ce. Saboda in ba dan ina fim ba ban samu ba. Amma da na shiga wannan harka ba abin da ban samu ba. Anya ban cika dai yawan saurin ɓacin rai ba, amma dai gaskiya ban cika son dai reni ba ne. Idan na ga abu mai kyau ina sha'awarsa, yana sa ni in yi farin ciki. Shugaba ke da shayi. Ina son shan shayi. Yawanci abinci sai in sha shayi ma ban ci abincin mai nauyi ba. In dai na sha shayi na gama. Hanya kai ma akwai na manta babu gaskiya. Kai to kin san lokacin da muka yi ƙuruciya irin a gida muke, ba fita muke ba. Muna zaune ne a gida, in za a fita sai dai a tafi a kasuwa, in za a je kasuwa a mota a je a ɗan yi siye-siye a dawo gida. Ba mu cika, ba mu san, ba mu yi mu'amala da mutane irin da yawa haka ba wanda har za ka zauna ka yi wasa da su, sai dai mutanen gida haka, yara mu na gida wanda muke har wasa da su da sauransu. To amma kuma wannan lokacin ai ba wani abun nan ba ne. Eh to a gaskiya na jajje ƙasashe da yawa a cikin Afirka nan. Na jajje tun da ƙuruciyata an ɗan yi yawo da ni irin su Onitsha ne, irin su ina, duk dai mun jajje garurruka. Kuma daga ƙarshe na ma je har London. Na je Ingila, na samu wajen shekara guda a London. Dalili akwai 'yar uwata Allah ya ji ƙanta ta rasu, Hajiya Amina Katagum, 'yar gidan Sule Katagum ce, shi ma Allah ya ji ƙansa ya rasu. To lokacin ta yi da aurenta ta je ta haihu sai muka tafi. Tana makaranta, bata gama makaranta ba a lokacin. Tana makaranta a London ɗin. To shine muka tafi. Muka je, na je na zauna da ita da yaron. Ita tana makaranta, ni ina kula mata da ɗan. Har muka dawo gida. Ƙasar da nake burin zuwa? Ƙasar Saudiyya. Shi nake da buri in je. In koma tunda na jajje. Eh to shawarar da zan ba su shi dai wannan aiki, wannan harka duk wanda ya shigo ta harka ce wadda mai ɗaukaka ce. Wanda ba za ka san kai waye ba ma tukunna sai ka shiga wannan harkar fim ɗin. Sannan za ka san kai waye. To don haka idan ka shiga, ka tsaya ka riƙe aikinka tsakani da Allah. Ba wai don ka shiga ana bin ka ana wane ga wane ga wane ga wane ka dinga yi wa mutane abin da bai dace ba. Saboda sai da ka fito duniya ta ganka ta san ka, har ake neman ka ake son ka. To don haka ka bi kowa sannu, gaisuwa da komai fatan alheri duk a yi. Masoya kam ai ba abokanan gaba ba ne kuma ba abokan da za a yi musu girman kai ba ne. Ni ina ba su shawara su riƙe sana'arsu kamar yadda mutane za su yi wanka da safe su tafi ofis su je su yi aikinsu na gwamnati. To kai ma haka za ka riƙe aikinka ka tafi ka je ka yi aikinka ka dawo cikin lislama.